أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan lokaci mai albarka domin gabatar da karatu a littafin da muka ce za mu fara, mai taken Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da zai yi magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙwarai, na babban malami a Shekul Allama Al'alimin Rabbani Abdullahi ibn Muhammad bin Usman al-Ma'ruf ibn Fodi, na Abdullahi bin Fodiyo, kaniwa Sheikh Usman bin Fodiyo al-Mujaddid rahimahumallah. Allah maɗaukakin sarki ya musu rahama. Ya haƙuri ‘yan uwa wayanda suka saba ganin karatu ɗin muna gabatarwa bayan sallan asubahi, kasancewan yau mun tashi da ruwa a lokacin sallan asubahi, to ba mu samu dama na gabatar da karatun ba. To shi yasa sai yanzu na ce insha Allah ta'ala, tunda mun yi alkawari cewa za mu gabatar da karatu ɗin, insha Allah ta'ala za mu gabatar. Na fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Malamai suna cewa la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja, bai inganta in jinkirta magana a lokacin bukatansa, saboda rayuwarmu yana da limit, Allah ya riga ya sanya wa kowa iyaka. To shi yasa ba mu sanin yaushe za mu tafi. Manzo Allah ya gaya mana: kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ka kasance a duniya kaman matafiyi ne, ko kuma ka zamo kaman bako, ko kuma ka kasance kaman matafiyi inda ya zo ya biyo ya dan ya da zango kuma zai wuce. To shi yasa ba wani fa'ida cikin jinkiri na a bar wani abu a ce sai gobe ko jibi, matuƙar Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ranta mana ɗan lafiyan da muke iya juyawa da shi, ta ba mu da yakinin yaushe za mu wuce. Allah ya sa mu tafi a sa'a idan tamu ƙarshen ta zo. Wannan littafi na Akhlaqul Mustafa, Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda mai littafin yayi masa take da Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da zai yi magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne jazzab jiddan, wanda yake bayani akan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwarsa tare da mutane, da kuma irin ɗabi'unsa wanda yake na ƙwarai. Da ɗabi'un manzon Allah dukkaninsu jami'a ce mai cin zaman gashin kanta, wanda ya kamata kowane musulmi ya ɗauki izina a ciki. To kal'ada, kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka tashi za mu yi karatu a cikin littafi, nakan karanta tarihin mawallafin littafi din. So bari mu ji wane ne Abdullahi bin Fodio, waye shi? Yana nasabtuwa ne zuwa ga wata, wato ainihin usra. Abin nufi, yana nasabtuwa ne zuwa ga wata family kenan. Malaman tarjama suna cewa Ismuhu wa nasabuhu, sunan Usman bin Fodiyo da dangantakansa, na sunan Abdullahi bin Fodio da dangantakansa, matsayinsa na kane wa Usman bin Fodiyo. Suka ce huwa Abu Muhammad, shine ake kiransa da suna Abu Muhammad Abdullahi ibn Muhammad, Abdullahi ibn Muhammad Fodi bin Usman bin Salih bin Harun bin Harun bin Jibo bin Muhammad bin Sambo bin Ayyub bin Baba bin Musa bin Jokolo. Wannan shine nasabarsa, wanda ake ana masa laƙabi da wato Harun ɗin nan ana masa laƙabi da Kiraɗi. So malamai suna saɓani akan wato a wani shekara aka haifi Abdullahi bin Fodio, ƙani wa Usman bin Fodiyo. Suna cewa Abdullahi bin Fodio, ana mai da maganganu na muhaqqiquna da suka tabbatar akan cewa haihuwansa ya kasance ne a hijira ta shekara 1000, a hijira ta shekara 1180. Kaga kenan tsakanin haihuwan Abdullahi bin Fodio, tsakaninsa da Shehu Tijjani, akwai kusan shekara 30 a tsakani wanda ya ba wa juna. Shi yasa lokacin da muka zo muke yin magana, ‘'yan ɗariƙa suke magana akan shi Abdullahi bin Fodiyo da Usman bin Fodiyo nasu ne, to ta ina suka yi ɗariƙan Tijjaniya? Ya aka yi ta zo nan a lokacin har suka same ta? Ba su da alaƙa da ɗariƙan Tijjaniya, bal sun tarar da sufanci ne da ake tafiya ake indimami akan ta na a matsayin fahimta na sufancin ƙadiriyanci. Amma tsakanin aihuwan Abdullahi bin Fodiyo, ƙani wa Usman bin Fodiyo, da shi kanshi Shehu Tijjani, rata ne wanda yake ɗan kaɗan, wanda Shehu Tijjani a lokacin bai fara ma fahimtan kansa ba, ballantana har ya taso ya yaɗa ɗariƙar. Amma idan ka koma tsakaninsa da kuma Usman bin Fodiyo, za ka ga shekaru ne wanda suke ‘'yan tsiraru, wanda a lokacin ma Usman bin Fodiyo ɗin ba lalle ya kasance ya san wa ake kira da suna Shehu Tijjani ba, bai san shi ba. So saboda haka maganganun da kuke maganganu ne wanda ba su da alaƙa da ilimi, ba su da alaƙa kuma da karatu. Ba abin da ya haɗa Usman bin Fodiyo da ɗariƙan Tijjaniya, ba abin da ya haɗa Abdullahi bin Fodio da ɗariƙan Tijjaniya. Amma suna indimami zuwa ga fahimta irin na me, irin na sufancin Ƙadiriya da suka tarar iyayensu suke yi. Amma irin sufanci na bautan shehunai, la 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 la, ba irin sa ba ne ba. A'a, fahimta kamar yadda an samu wasu magabata wanda ake kyautata musu zato suna da fahimta na sufanci, ba fa su 'yan ɗariƙa ba, ka fahimta sufanci, takaituwa zuwa ga gudun duniya, bai da al'amari zuwa ga Allah, tsayuwa akan gaskiya, rashin yin ƙarya, gujewa cin amana da sauransu, ƙoƙarin fuskantar lahira fiye da yadda za a fuskanci duniya. Wannan fahimtar ita ce fahimtar su, amma ba wata aƙida ba ce suke kanta murassaka ba, ba irin ta Usman bin Fodiyo suka tafi a kansa a matsayin fahimta ba, ba irin sa Abdullahi bin Fodio ya tafi a kansa a matsayin fahimta ba. Wannan shine abin da da yawa daga cikin ‘'yan ɗariƙa ba su gane ba. Saboda haka ya kamata ku sani Usman bin Fodiyo ba naku ba ne. Usman bin Fodiyo namu ne, ahlus sunna. Kuma kana so ka fahimta, ka ɗauki littafinsa na Ittiba'us Sunna, wanda na taɓa karanta wannan littafi na Usman bin Fodiyo, Ittiba'us Sunna. A nan zaka fahimci wa Usman bin Fodiyo akan wato ainihin bid'o'i da 'yan ɗariƙa suke yi. Ɗauki littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a nan zaka tabbatar da waye Usman bin Fodi. Shi kuma Abdullahi bin Fodio, ɗauki littattafansa ka sha mamaki. Ɗauki littattafai wanda ya yi akan shugabanni azzalumai. Yau malaman ku su suna tunkarar shugabanni azzalumai, baya cikin aƙidar ku. Malaman ku 'yan ɗariƙa na Tijjaniya ba sa tunkarar zalunci, bal ɗaure mata ma baya suke yi.
Saboda haka su zalunci tsakaninsu da azzaluman shugabanni abokan cin mushensu ne, tare ake gudanar da komi a tsakani. So saboda haka babu wani wato ainihin alaka tsakanin Abdullahi bin Fodio da Usman bin Fodiyo, tsakaninsu da wato ainihin ɗariƙa. Ba su da alaka da wannan ɗariƙan Tijjaniya, ba su da alaka da ita ta kusa ko ta nesa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malaman tarihi suna cewa an haife shi ne kusan shekara ta 1180, wanda ya na hijira kenan, wanda ya daidai da 1766 miladi. Kuma an gano haka ne bidalili kaunu akhihi yakburuhu bi hawalai 12 sana, saboda yayansa Usman bin Fodiyo ya girmi Abdullahi bin Fodiyo ne da shekara 12, wanda malaman tarihi suke cewa mimma yaj'alna nurajjih hadha alqawl li'annahu min al-ma'lum anna ash-shaykh Usman bin Fodiyo rahimahullah, suka ce dalilin da yasa muka ƙarfafa wannan magana shine saboda Usman bin Fodiyo, zance yana komawa akan cewa lallai an haife shi shekara ta 1168 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi daidai da 1754 miladi, wanda ya tabbatar da cewa tsakaninsu akwai shekara 12. Wannan kenan. So saboda haka Abdullahi bin Fodio ba shi da alaka da Tijjani, ba shi da alaka da Tijjani, kuma ba aqidan Tijjani yayi ba, aqidan kafirci. Allah ya kiyaye. Nasha'atuhu al-ilmiyya, tashinsa da kuma gwagwarmayansa na ilimi. Abdullahi bin Fodio, nasha'a ibn Fodi rahimahullahu fi bi'atin ilmiyyatin wa diniyya. Hakika ya tashi ne a bi'a, society ta ilimi, society na addini da karantarwa. Bima yadullu ala zalika anna akthara man akhadha anhum al-ilma minhum mimman dhakarahum fi kitabihi alham ibda'un nusukh hum min aqaribihi wa ashiratihi. Abin da dai tabbatar maka da haka shine idan ka koma littafin sa na Ibda'un Nusukh, zaka tabbatar da cewa waɗanda ya karɓi ilimi a wajensu, malaman da ya karatu a wajensu da yawa makusantansa ne, kuma waɗanda suke wato ainihin danginsa. So gidansu gida ne na malanta, kusan kowa malami ne. Kusan ana cewa kaso 80 cikin familinsu dukkaninsu malamai ne, kaso 80 cikin 100 duk malamai ne. Kaga wannan ni'ima ce wacce take mai girma. Ni'ima ce wacce take mai girma. Yace an samu kusan a cikin danginsu an samu kusan mutum 18 waɗanda suke mashahuran malamai. Min ashhuri, kuma shi ma ya ambata daga cikin waɗanda wato ainihin ya ɗauki ilimi a wajensu, malamai mutum 18 da ya ɗauki ilimi a wajensu, mutum tara a cikinsu dukkaninsu ‘yan familinsu ne, kuma danginsa ne, kaman babansa da ɗan uwansa Usman bin Fodiyo da kuma baffansa da kuma kawunsa, dukkaninsu malamai ne, da kuma ɗan kawunsa ya yi karatu a wajensa, shi ma malami ne. Kaga wannan family ce mai albarka. Shi yasa ake so ka bar baya na ƙwarai, kar ka bar familin da za a zo familin ɗa uba na shaye-shaye, uwa tana sai da ƙwaya, ɗa ya zamo ɓarawo, yayansa kuma ɗan fashi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga shiga uku. Amma ka zamo ka bar family ta ƙwarai, family na alkhairi, familin da za a dinga alhamdulillah da ita. To wannan ita ce family wacce insha Allah ta'ala ake fatan in Allah ya yarda za ta haifar da ɗa mai ido, kuma za ta samu mustaqbal mai kyau. Allah ya samu dace. To saboda haka wannan a taƙaice shine wato ainihin Abdullahi bin Fodio. Abdullahi bin Fodio, malamai suna mai da maganganu akan cewa aƙidarsa aƙida ce ta ahlus sunna, amma yana indimami na fahimta zuwa ga sufanci, kuma malikiyul mazhab ne, ba malike ne. Ya buga, ya yi littattafai da dama matuƙa sosai. Sannan matsayinsa da makaninsa a babin ilimi, makaninsa a babin ilimi to shine baya wuce irin yabo wanda yayansa ya masa, shine Usman bin Fodiyo, Yana faɗa yana cewa, ya ce min al-abdil faqir al-haqir. Usman bin Fodiyo ya ce daga bawa wanda yake kaskantacce a wajen Allah, shadidul ittiral ila rahmatillah, wanda yake nuna tsananin neman rahaman Allah subhanahu wata'ala, al-ganiyul karim, wanda yake mawadaci kuma mai karamci, wa afuhil azim, wanda yake yin afuwa mai girma, bi mahdi fadlihil jasim, wanda shi yake ba da falala wanda yake mai tsoka. Usman bin Fodiyo al-ma'ruf, wato ainihin Ibn Fodi, ya ce ilakh as-salih, sako da kuma abin da ya rubuta akan dan uwansa wanda yake na ƙwarai kuma wanda yake tafiya akan sunna wacce take tabbatacciya, al-allamatun nasih, ya ce wanda yake malami mai nasiha, wal ustazul fasih, kuma ustaz malami wanda yake fasihi, wal faqihul wadih, wanda yake faqihi ne mai rubutu a fayyace, zul ilmin rajih, wanda Allah ya bashi ilimi wanda yake fayyatacce, wal amalil mubah, wanda yake yin ayyuka wanda suke na ƙwarai, wal halul mamduh, wanda yake da hali irin na yabo, wal waliyul maftuh, wanda Allah madaukakin sarki ya buɗe masa kirjinsa da fahimtar gaskiya, zunnurul lamih, wanda ya kasance ma'abocin haske ne mai yalyali, wasa'ayir rabih. Duk wannan yabo ne fa. Yace shaqiqi alhaqiqi, ya ce dan uwana wanda ya ce wanda yake wato ainihin na haƙiƙa, wasafawi ash-shafiq, wa musa'idi ar-rafiq, wanda ya taimake ni muke tare da shi, wa habibi as-sadiq, mai sona kuma abokina, dan uwana, kanina, al-ustaz Abdullahi Muhammad bin Fodi. Yace duk wannan fa ba kowa ba ne face al-ustaz Abdullahi bin Muhammad bin Fodi. To ka duba ƙauna da ke tsakanin Usman bin Fodi da wa da kaninsa Abdullahi bin Fodio. Sai ka tambayi kanka a yau, irin ƙaunan nan yana tare da kai tsakaninka kai da ɗan uwanka, ko kuma hasada kake da shi? Wannan karatu ne mai girman gaske. Yau kana iya samun mata a cikin gida su ji tsoron Allah, suna yunƙuri su raba alaƙa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa. Ɗan uwanka inda zaka gina gida, uwanku ɗaya ubanku ɗaya da shi, ka ɗauko shi ka zo ka ce ya zauna a gida, sai ka ga mata suna ƙoƙarin su raba tsakaninku. Ƙaunan da ke tsakaninku suna ƙoƙarin su shiga tsakani. Kai, wani jahilcin ya kai ma matakin iyaye mata a cikin gida yasu yasu suna ƙoƙarin su raba ƙaunan da ke tsakanin ɗanta da ɗan kishiyanta saboda jahilci. To ku duba irin ƙauna da take tsakanin wa, da take tsakanin Usman bin Fodiyo da wato ainihin ƙaninsa Abdullahi bin Fodio, da irin yabo da ya masa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muhammad Bello a littafinsa na Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukurur yana faɗa yana cewa Waziru Sheikh Usman Al-Akbar, ya ce minista ko mataimaki na Usmanul Akbar, yana nufin Usman bin Fodiyo, kuma wanda ya taimake shi, wa shaqiquhul aqrab, kaninsa wanda yake na kusa, wa kana rahimahullahu ala alimul allama, ya ce ba kowa ba ne, Allah ya masa rahama, shine fa malamin malaman nan wanda Allah ya bashi fahimta, shekhu shuyukh, kuma wato ainihin bijimin malamin malamai, al-mufassir, wanda yake mai tafsiri, al-muhaddis, wanda yake malami, arrawiya, marawaici, al-hafiz, kuma al-hafiz, al-muqri, kuma makarancin alqur'ani, al-mujawwad an-nahwi, wanda ya kyautata fahimtar nahwu Allah ya bashi, al-lughawi, kuma al-lughawi, al-bayani, wanda ya san ilmul balaga, al-mutafannin, wanda Allah ya bashi ilimin muka da yawa, al-akhizu an kulli fannin bi awfari nasibin, wanda Allah ya bashi nasibi mai yawa akan ilimin muka da yawa. Yace ar-rabi'u min kulli ilmin mar'ahu al-khasib al-khatib ash-shahir akhiru sadati, akhiru sadati al-muttafaq ala ilmihi wa hadihi. Yace wanda mutane suka yi ittifaki akan ilimin sa da shiriyarsa, wanda kaɗan ne zaka samu cikin wannan zamani wanda ilimin sa yadda su da kafa yadda ya dace. Saifullahi ala zawil biɗa, ya ce takwabin Allah zararre akan yan biɗa.
Kuma wanda yake ma'adanin gaskiya, mamba'i na ilimi, kuma ma'abucin fahimta. Yace kana ayatun fi tahqiqil ulum, ya kasance shi ɗin aya ne abun gwadawa wajen tabbatar da ilimi. Yace ba kowa ba ne wannan, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, shine Abdullahi bin Fodi, shine Abdullahi bin Fodi rahimahullah, Allah ya masa rahama. Ka duba kaga yadda malaman nan suke yaban junansu, suke yi wa junansu addu'a. Dubi yayansa yadda ya yabe shi, dubi yadda Muhammad Bello ya yabe shi. Malamai da yawa sun yayyabe shi akan wato ainihin baiwa da Allah maɗaukakin sarki ya masa, saboda ya yi littattafai da yawa. Daga cikin littafi wanda ya yi, wanda ta zagaya, wanda lokacin da ya zo ya fito domin tafiya aikin haji, ya tsaya a Kano. Saboda haka waɗanda suke shugabanci a Kano a wancan lokacin suka nemi ya rubuta musu littafi. Ya rubuta musu littafi, sai musu littafi mai take Diya'ul Hukkam fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam, haske ga mahukunta cikin abin da yake kansu da abin da yake gare su dangane da hukunci. Wannan littafi ta girgiza wato ainihin mahukunta da yawa, ta taɓa su ba don komi ba, saboda wato ainihin tsagwaron gaskiya da aka tsage ta a cikin wannan littafi ƙwarai da gaske. So saboda haka lallai yana da kyau mu sani wannan bawan Allah Abdullahi bin Fodi ya yi aiki wa ilimi, kuma ya tsaya tsayuwan daka wajen gudanar da ilimi da kuma yin aiki wa duniyan ilimi da abin da al'umma za su amfana. So muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ya kai lada cikin wato ainihin kabarinsa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa dukkanin abubuwan da ya bari, Allah ya ci gaba da rubuta masa ladansa ila yawmut tanat. To wayannan su ne malamai na Allah, su ne wayanda suke hidima wa addinin Allah, su ne wayanda suke tsayuwan daka wajen ganin cewa addinin Allah maɗaukakin sarki ya kai inda ya kai. Daga cikin mu'allafat nashi akwai littafi da ya rubuta mai suna Miftahut Tafsir, akwai Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, akwai Kifayatu Du'afa'i Sudan, wannan ma littafin sa ne. Akwai littafin sa ta ɓangaren fiqh da hadis da ya rubuta, Diya'ul Umma fi Adillatil A'imma, akwai Kitabu At-Tarhib, akwai Daw'ul Musalli, akwai Kitabul Adati ala Sunnatir Rasuli wa Tabi'ihi As-Sadat, akwai Diya'ul Anam fil Halali wal Haram, wannan ma littafin sa ne. Akwai Sirajul Jami' Lisiyuti, wanda yayi bayani ne akan hadisi da kuma kaifiyatul Jam'il Bukhari li sahihihi, hanyar da Imam Bukhari yake wajen tattara wato ainihin ingantattun hadisai a wajensa. So saboda haka a ɓangaren siyasa kuma ya rubuta littafi kamar yadda muka faɗa. Akwai littafi mai suna Diya'us Siyasat, akwai Diya'ul Hukam fi ma lakum wa alayhi min al-ahkam, akwai Kitabun Nasa'ih fi Ahammil Masalih, wannan ma littafin sa ne. A ɓangaren lugha ya rubuta littafin Al-Baharul Muhit, wanda ya yi shi akan nahau, kuma ya yi shi ne akan Jam'ul Jawami fi wa Ham'il Hawami na Imam Suyuti. Yayi Lamhul Baraq, mukhtasar manzum ne fi nahau, akan nahau yayi. Wayannan dukkanin su littattafai ne wadda Sheikh Abdullahi bin Fodi ya rubuta. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Abdullahi bin Fodi ya rasu a shekara ta 1244, wanda ya daidai da 1829. An bisina shi a yankin su can wajen Sokoto, A garin Gwandu, rahimahullah, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, da kuma waɗanda suka taimake shi wajen yada ilimi, da kuma wato ainihin iyalansa da suka rasu akan tafarkin da ya rayu akai. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. So wannan a taƙaice shine Abdullahi bin Fodio. Saboda haka sanin wane ne wanda zaka karanta shi zai taimaka maka wajen sanin ina ya kamata ka dosa, kuma shi kanshi mai littafin ka fahimci cewa wato ainihin ya sha gwagwarmaya matuƙa sosai, kuma ga matsayinsa. To daga cikin littattafan da ya buga akwai wannan littafi, Kitabu Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, littafi da dai magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya fara da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah Ar-Rahman, wanda yake mai rahama, Ar-Rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbata ga Allah ubangijin talikai. Duk wani abin da ba Allah ba shi al'alam ne. Saboda haka da mutane da dabbobi da aljanu da duwar watsu dukkanin su alam ne. Sai ce wassalatu wassalamu, salati da aminci ya tabbata ala sayyidil mursalin, akan shugaban manzanni, wa ala alihi, da iyalan gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. Amma ba'du, sai ce bayan haka, fa hazihi akhlaqul Mustafa, wannan littafi ne wanda zai tattaro ɗabi'un zaɓaɓɓe, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah shi yake zaɓa, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓen manzanni daga cikin mutane. Saboda haka wanda ya iddi'a'in cewa manzon Allah haske ne, ba mutum ba ne, ba aihuwarsa aka yi ba, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Saboda haka manzon Allah aihuwansa aka yi, manzon Allah mutum ne. Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Allah ya ce ka gaya musu ni mutum ne kaman ku, yuha ilayya, bambanci na da ku ana yin wahayi zuwa gare ni, kuma ina da mu'jizozi, amma ku sani ni ba abokin Allah ba ne. Annama ilahukum ilahun wahid, ku fahimta cewa ubangijinku shine ubangiji guda ɗaya wanda ba a haɗa shi da wani. Saboda haka shi yasa idan ka zo roƙo ko ka ce a baka bi hurmati rasulillahi, sai ka ce masa bani bi jahi rasulillahi, bani bi barakati rasulillahi, kai mushriki ne. Ba a cewa ka bani domin albarkan annabi, ba a cewa ka bani domin hurumin annabi, ba a cewa ka bani domin wato ainihin jikin annabi. Duka wannan shirka ne, Allah ya hana. Annama ilahukum ilahun wahid, Allah shi kadai ake nufata da wannan abu. Saboda haka lokacin da ka fito ka zo kake cewa bi hurmati rasulillahi ka bashi, bi jahi rasulillahi ka bashi, bi barakati rasulillahi ka bashi, ka saba wa Allah. Idan ka tashi Allah shi kadai ake roƙo. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an. Saboda haka shi yasa shi ma manzon Allah idan ya tashi roƙo, Allah yake roƙo, baya roƙon Allah da kansa. Yawa Allah ya ce iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum, faɗa musu lokacin da kake neman agajin ubangijinka sai Allah ya amsa muku. Saboda haka Allah ake roƙa, ba a cewa bi jahi rasulillahi kamun kaza, bi hurmati rasulillahi kamun kaza, bi barakati rasulillahi kamun kaza. In kai haka kai kafiri ne. In kai haka kai kafiri ne. Dan alfarman annabi kamun kaza, eh annabin ya kai, amma ba wajen faɗa ba ne wannan. Dan albarkan annabi kamun kaza, eh annabin ya kai kuma yana da albarka, amma Allah ya hana ka. Wajen roƙonsa ba a roƙonsa a haka. Dan matsayin annabi kamun kaza, a'a, ka ce dan Allah yi mun kaza, dan Allah yi mun kaza, dan Allah ka bar kaza. Amma idan ka ce dan alfarman annabi yi mun kaza, gashi dai kana ganin abu mai kyau ne, amma to kai mushriki ne, kai mushriki ne, kai kafiri ne. Ba a cewa dan alfarman annabi yi mun kaza, ba a cewa dan kaza yi mun kaza. Wa ya hana? Annabin ne ya hana, annabin ne ya hana. Ya ce innahu la yustaghasu bi, ba a neman agaji da ni.
Ba a neman alfarma da ni, alfarma a wajen Allah ake nema. Alfarma a wajen Allah ake nema. Saboda haka Allah ya zaɓi manzon Allah ne turo shi a matsayin annabi ba dan mu bauta masa ba, sai dan ya karantar da mu mu bi tafarkinsa, tafarkin Allah, mu bi tafarkin musulunci. Wannan shine abin da ya kamata ku gane. Allah ya sa mu gane. Saboda haka fa man iqtadahu fiha safa, duk wanda ya bibiyi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to babu shakka ya tsarkaka, ya tsarkaka. Wannan kenan. To daga cikin ɗabi'un malam zai fara kawo mana, sai ce kana alaihi salamu, hakika manzon Allah ya kasance a alaman nas, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin ya kamata. Wa arwa nas, kuma ya fi kowa tsantseni. Manzon Allah ya fi kowa tsantseni. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba makwaɗaici ba ne, yana da tsantseni. Wa azhadan nas, ya fi kowa gudun duniya da gudun abin hannun mutane. Wa akraman nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa karamci. Nana Aisha ta tabbatar da haka, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama huwa ajwadun nas, ya fi kowa karamci da kyauta. Tace yana yawaita kyautansa ne fi Ramadan, a watan Ramadana. Tace a watan Ramadana idan manzon Allah na kyauta, ke ka ce iska ne ya kaɗo mi, ya kaɗo girgiji. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta. Saboda haka kaga wannan nasiha ne zuwa ga wani, zuwa ga malamai. Ku yi koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dinga kyauta. Kada a zo ana zargin malamai su ba sa sa sadaka. In an ce za a ba da sadaka, to malami shi sadakan ban da shi a ciki. A'a, malami ya dinga kyauta. Eh, mun ji kana karantarwa, karantarwa babban jihadi ne, amma an zo neman taimakon masallaci, kai ma sana ka nemi aljanna. An zo ginin makaranta, kai ma sana ka nemi aljanna. An zo gyaran sifikan masallaci, kana ba da sallah, kai ma kuma kana mene, kuma kana yin sallan a masallacin. To kai ma kana neman lada, kai ma sana ka nemi lada. Kada al'umma su koma suna zargin malamai su ba sa ba da sadaka, malamai su ba sa kyauta, sai dai a ce kullum hannunsu a buɗe yake. Na karɓa ba na bayarwa ba. To wannan mummunar ɗabi'a ce, ba ɗabi'an Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa mu gane. Wa a'dalan nas, manzon Allah ya fi kowa adalci. Shi yasa lokacin da wannan wato ainihin bakhawariji ya zo ya samu manzon Allah, ya ce masa i'dil ya Rasulullah, ya ce yi adalci ya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce faman ya'dil, waye zai yi adalci idan ban yi adalci ba? Yace ba za ku amince da ni ba, wa ana aminu man fis sama, alhalin ni ne amintaccen wanda yake sama, wanda ya gwada Allah na sama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa adalci. Shi yasa lokacin da aka samu malami ba adali ba ne, zai iya fitowa ya shara da ƙarya duniya ta gani, to babu shakka ya fita daga cikin ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi ya zauna akai, ya fita daga ciki. Lokacin da malami ya zamo ba adali ba, dan siyasa ya buɗe masa ƙofa ya shiga ya burma a rami, ya zo yana ta ƙoƙarin iyo ya fitar da kansa, ya zo ya zauna baya jin tsoron Allah a mimbarinsa, ya ce wai ya tafi wani gari da ake kashe mutane, amma shi bai ga rashin tsaro a wajen ba. To babu shakka wannan rashin tsoron Allah ne, kuma hakki ne a kansa ya fito ya janye wannan magana da yayi. Dan siyasa ka sake ya burma ka a rami, ka je ka burmu a rami, ya haɗa ka rigima da al'umman ƙasa, ya ɗauko namba ya baka, ko kuma ya haɗa ka da waɗanda za su baka namba na ɗan ta'addan da ake neman sa wanted. Ka kasa tunani, ka kasa hangen nesa, ka zo ka zurma, ya zurma ka. Daga baya ka zo kana ta iyo ka fita, sai ka yi iyo sama da 500 baka fita ba, kuma ƙarshe ya jefa rayuwanka kenan a cikin masifa. Mimbarinka ya koma wajen kare ƙarya, kaga ɗan siyasa ya rusa ka. So saboda haka dole ne malamai su yi hattara, dole ne malamai su yi hattara, dole malamai su yi hattara. Ka dubi irin jarrabawa da wani malami cikin matasan malamai ya samu kansa a ƙasar nan, a Kaduna. An ɗauki wani domin kare maslahan wani, an ɗauke ka an jefa ka a cikin rami.
Ka kasa hange, kuma yanzu ka zo kana ƙoƙarin ka fito, fitowan zai maka wahala. Shine saboda haka ya kamata, history is a lesson, history lesson ne mai girman gaskiya. Kamata mu lura da wannan, mu lura da wannan, mu lura da wannan. Yawa, so saboda haka ya kamata malamai su sani, mimbarorinku ya koma wajen tsayar da adalci, mimbarorinku ya koma wajen karantar da sunnan manzon Allah, ba wai ku koma wajen karantar da abin da yake na son zuciya ba ne ba. Ana kashe mutane, ka zo ka zauna a mimbari na isar da sako a matsayinka na jakadan manzon Allah, wai ka ce ana kashe mutane a wani waje, wai kai ka je baka ga an kashe kowa ba, ko kuma ka ce wai kai ka je baka ga rashin tsaro a wajen ba. Garuruwa nawa aka tayar, mutum nawa aka kashe, nawa aka raba su da jarinsu, nawa aka raba su da rayukansu? To kaga wannan shine ƙarshen rashin adalci kenan, wanda malami idan ya afka cikin wannan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So saboda haka malami ya tsaya a matsayinsa, shine jakada da shi na manzon Allah. Idan zai yi siyasa, ya san ina zai fuskanta, ya san ina zai kalla, ya san ina kuma zai taka. To wannan shi ne sai ya zauna lafiya. Amma idan ba haka ba, wallahi 'yan siyasa sai sun yi sama da kai, su kifa ka, kuma su maka mene, ruwan wuta a kanka. Daga nan shikenan, kaga kayi mutuwar tsaye kenan. Allah ya sawake, Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa adalan nas, manzon Allah ya fi kowa adalci. Wa ahlaman nas, manzon Allah ya fi kowa sanyin hali. Wa a'fan nas, manzon Allah ya fi kowa kamewa. Manzon Allah ya fi kowa kamewa, bai taba aikin alfasha ba. Wa askhan nas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sake hannu, kyauta, hannunsa a buɗe yake. La yabitu indahu dirhamun, manzon Allah bai taba kwana da dirhami guda a jikinsa ba, matuƙar akwai mai buƙata bai bashi ba. Wala dinarun, ko dinari, shine ka ɗauka kamar misali naira da dola. Manzon Allah inna da shi da mai buƙata, to kuɗin ba zai kwana ba, za a bayar ma mai buƙata kuma a dogara ga Allah. Wala yus'alu shay'an illa atahu, ba a taba tambayansa wani abu ba face sai ya bayar. Wala yuwajihu ahadan bima yakrahu, manzo Allah baya fuskantar wani da abin da yake kyama. Idan ya fahimci kana kyaman wani abu, to ba zai fuskance ka da wannan abun ba. In ya fahimci baka son abu, to ba zai fuskance ka da wannan abun ba domin ya bata maka rai ba. Wannan baya cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yubasitu kulla ahadin min ashabihi, manzo Allah sallallahu alaihi yana sakun fuska ma kowa daga cikin sahabbansa. Idan ka zo ka, ba wai dole sai manyan sahabbai ba ko manyan abokansa ba, irin su Abubakar, irin su Umar ba, a'a, kai kanka ƙananu cikin sahabbai yakan sake musu fuska a zauna a yi hira, hatta yazunna annahu a'azzu alaihi, har kai tsammanin kai kanka kafi kowa daraja a cikin sahabban a wajensa, min jami'i ashabihi, a cikin sahabbansa gaba ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskansa a sake yake ko da yaushe. Sannan yana iya ɗaukan ma'ana hatta ya zunna annahu a'azzu alaihi min jami'i ashabihi, har me zato zai yi zaton cewa su sahabban kamar sun fi girma a cikin manzon a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda yake sakin fuska da su, baya gwada musu izza, baya fitowa daga gida an ɗauke shi irin abin da malamai suke yi. Kaga malami fa, wai malami na sunna, wai ya fito daga cikin masallaci ne zai shiga mota, amma sai ya shimfiɗa masa kafet. A ina ka samo wannan? Jiji da kai, alfahari, abin da ya halakar da wa? Ya halakar da Karuna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Ai Karuna ba kafiri ba ne, kawai menene? Ya saba wa Allah ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina. Alfahari, malami wai zai taka ne daga masallaci zuwa mota, amma sai ya sa masa kafet. Ai na ka samu wannan? Wannan ba ɗabi'an manzon Allah ba ne. Ƙarfi da yaji kuna ta sayan ɗabi'un 'yan siyasa, ɗabi'un yahudanci, kuna mai da shi cikin addinin ku, kuna mai da shi cikin ɗabi'un malanta. Sannan ɗabi'un malantan da abin da ya kamata ku zauna a kai na ƙarfin zuciya da karantarwa da sanya littattafai, a sati ranakunku ya zamo duka da karantarwa ne da neman abincinku, wannan shi kun ajiye shi.
Sai alfahari, sai ƙafafa, yawa, sai ɗagun kai, yawa, sai gujewa gaskiya. In an gaya muku gaskiya ku ce an muku rashin kunya, yawa, sai haɗin kai, neman haɗin kai tsakanin ƙarya da gaskiya a haɗa ta a waje guda. Aikin kenan. To da haka malanta za ta je? A'a. Saboda haka dole ne ku ji tsoron Allah, ku faɗa wa kanku gaskiya. Wannan ɗabi'un da kuka ɗaigo ba ɗabi'un da manzon Allah ya rayu akan su ba ne. Yawa, babu laifi malami idan Allah ya masa wadata ya wadatu da abin da Allah ya masa. Amma alfahari da kayayyaki, alfahari da motoci, alfahari har ta kai ma matakin zaka fito daga masallaci zuwa motanka sai an sa maka kafet, irin yadda ake wa gwamna, irin yadda ake wa shugaban ƙasa. Kai ma shugaban ƙasan ƙungiyanka ne, kai ma president ne amma na ƙungiyanku, kai ma sakatare ne na ƙungiyanku na ƙasa. Saboda haka duk abin da ake wa sakataren gwamnati a ƙasa, kai ma sai an maka. Wannan shine malantan. Alhalin ba za a iya gwada littafi guda ɗaya wanda ka sauke shi daga bango zuwa bango wanda al'umma suke amfana ba. Ba za a iya gwada yanzu me kake karantarwa a masallacinka ba, da ya wuce kawai ka zo ka ja sallan Juma'a ka kama hanya ka tafi. Ba wani sako da a sati al'umma suke jiran ka isar musu na gyaran addinin su. Wai kai malami ne, sai alfahari da manyan motoci, sai idan ka zo da ka shiga mota a sa maka kafet daga ƙofar masallaci zuwa motan ka ma kafet da a shimfiɗa. Wallahi 'yan siyasa za su kai ku su baro ku. Saboda haka dole ne malamai su mai da hankalinsu, su dawo kan fahimtar su, su tsaya su ji wane ne su, su gyaru. Yawa. Saboda haka shi yasa 'yan siyasa sun tone muku wani rami kun shiga. Sun tone muku wani rami sun shiga, kun shiga. Lokacin da suka fahimci cewa babu shakka kun yi tallansu kuma mutuncinsu ya zube a idon al'umma. An wayi gari 'yan siyasa a Najeriya ba su da kima. An ɗebe su ne a matsayin maƙaryata, an ɗebe su ne a matsayin maha'inta, an ɗebe su ne a matsayin waɗanda suke marasa amana. Sai suka ga to su waye masu mutunci? Malamai. To sai suka ga ai ba za a yi faɗuwar uwar tasa ba, ba za a yi faɗuwar wato ainihin asara ɗaya ba, bari su yi muku faɗuwar uwar tasa dukkaninku. Tunda mutuncinsu ya zuba, to su ma kuma bari su zubar muku da mutunci. Kimar su ya watse, to bari su zubar muku da kimar ku. An ebe su marasa amana, to kuma bari a ɗauke ku a matsayin marasa amana. An ɗebe su maƙaryata, ko kuma a ɗauke ku a matsayin maƙaryata. Malamai nawa suka yi ƙarya akan 'yan siyasa a ƙasar nan? Kowa ya sani. Akwai wasu malamai daga cikin ƙungiyoyi da suka tafi suka je suka zauna da wani, da shugaban ƙasa a kwanakin baya. Me suka fito suka faɗa? Kuma wani result ya fito daga baya? Cewa suka yi suka fice wani shugaba da ya tashi yana gargaɗi, yana tsawa, yana maganganu, ransa ya ɓaci wa shugaban ƙasa, har sai da suka yi mamakin yadda ya haka. Fa'iza ashe ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sai gashi an nuno su suna dariya, suna shewa, sun isar da saƙon ma ko ba su isar ba sai Allah. To kaga lokacin da malamai suka zamo suna iya ƙarya, kaga lamarin su ya lalace a hannun al'umma, kamar yadda 'yan siyasan suka lalace a haka, kuma sun sha da ku. Lokacin da malamai suka zamo ba su da amana, al'umma suna kallon su a matsayin ba masu amana ba, to babu shakka to su ma 'yan siyasa sun ci nasara, tunda ana kallon su a matsayin marasa amana, kuma yanzu sun ɗaura ku kuma ana kallon ku a matsayin ba ku da amana. Ba ku da amana. Duniya tana kallo, duniya tana kallo, duniya tana kallo irin abubuwan da suke faruwa, amma malami ya fito ya hau minbari ya ce wai kaza abin da ake adalci ne, abin da ake ki daidai ne. Yanzu ka duba kwanakin nan, dukkanin malaman da suka kawo Muslim Muslim ticket aka ɗaura wannan mutumin. Yanzu gashi nawa muke biyan kuɗin tafiya aikin haji? Nawa muke biya? Miliyan 8 da wani abu aka biya wanda ya gabata, naira miliyan 8. To amma sai gashi a tafiya Jerusalem an rage 50% cikin abin da za su biya. Mu nawa aka rage mana? Nawa aka rage mana? The same gwamnati, the same gwamnati, the same year, a shekara guda. Akan faɗi tashin da kuka tashi kuka yi, kowa ya san da yawa 80%, idan baka yi kuskure ban kace 80% cikin kristocin ƙasan nan ba su zaɓi Muslim Muslim ticket ba, wallahi baka yi kuskure ba. 80%, kai kana iya cewa 90%, 90% cikin kristocin ƙasan nan ba su zaɓi gwamnati mai ci ba, ba su zaɓi APC ba. Wa suka yi? Sun yi gwamnatin da suke gada ta kawo musu abin da suke so ne. To amma mu fa ake gasawa. Kuma dan malami bayi da tunani, bayi da sanin ya kamata, kwakwalwansa ya samu matsala, zai iya zuwa ya hau mimbari sai ya ce muku Muslim Muslim akan me? Muslim Muslim akan me? Akan rashin adalci? Muslim Muslim akan me? Akan cin amana? Muslim Muslim akan me? Akan wato ainihin damfaran mutane da cin amanansu da tatsan jinin jikinsu, akan ranan da musulman suka sha na banza kenan, wanda ranan da suka sha da ƙuri'un da suka tsaya a kai tsayuwar daka don su kawo gwamnatin bata iya sa aka rage musu kuɗin mai ba, bata iya sa aka da musu da subsidy ba, bata iya sa a rage musu kuɗin tafiya aikin hajji ba. To amma waɗanda duk ba su sha wannan ranan ba, ba su yi wannan wahalan ba, ga sha rage musu 50% a cikin abin da suke ciki. Wannan fa shine kalan tafiyar politics ɗin da ake kanta a Najeriya. Politician ɗin kuma irin ramin da suke turawa, suke buɗewa malamai su shiga ta rufe da su kenan. To amma fala hayata liman tunadi, babu rayuwa ga wanda kake kira. A daidai wannan gaban kuma shi malamin zai iya fitowa sai ya zo yana ƙoƙarin ya kare wa'annan. A daidai wannan gaban shi malamin zai iya fitowa ya zo yana kare wannan dan majalisa, ya zo yana kare wannan sanatan akan abin da ya yi. Duk duniya ta amince akan cewa abin da yake kai kuskure ne, amma sai ya ce wai a dubi tsakanin alherinsa da kuskurensa. Ba wani wanda yake da alheri, babu wanda yake da kuskure, ba wani wanda za a ce in an bibiyi al'auransa za a samu alherinsa mahad ne. Eh, mun ji. Amma kar ka manta zaɓen sa muka yi. An zaɓe shi ne domin ya zo ya tabbatar mana da alkhairin, ba wai ya dinga kawo mana sharrin ba. Wannan shine abin da ya kamata kai ka sani. Saboda haka wallahi malaman ƙasar nan ina tausaya muku, ku gyara tafiyar ku, ku gyara tafiyar ku, ku ji tsoron Allah. In ba haka ba sai an kai ma matakin kaga yadda 'yan siyasa suke zuwa su zo anguwa ko su shigo gari ana jifan motocinsu, wasu su gudu su bar motocin a wajen. To wallahi idan ba ku yi hattara ba sai an yi haka da ku. In ba ku yi hattara ba sai an yi haka da ku. Lallai in ba ku yi hattara ba duka bi misra'aiha, malaman Ahlus Sunna da yan bid'a, in ba ku yi hattara ba, in ba ku yi hattara ba, to mutane sai sun yi haka da ku. Sai ka zo kana malami ka fita a motarka kana gudu tikiki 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 da cikinka, da ƙyar da ka sha yawa. Saboda haka ku mai da hankalinku, ku mai da hankalinku. Ana ta tafiya tsakaninmu da 2027 babu nisa. To kada ku sake ɗan ragowar ɗan mutuncin ku, kun yi laifi wa mutane a 2023, kar ku sake ɗan ragowar mutuncin ku da ya rage ku watsar da shi. Ku tsaya a matsayinku, ku zauna ku yi gyara, ku rage yawon kwaram da yawon raraka a ofishoshin 'yan siyasa, ku koma kan littattafai ku karantar da al'umma, ku dawo da al'ummar ta koma kan hayyacinta. Mu tsaya mu yi structure, mu san ina muka fuskanta ta hanyar da za mu zaro ƙasar daga halin da take ciki. Amma idan ba haka ba, kuka da gaba. Allah ya sa mu wage lafiya. Wa kana ashaddun nasi haya'an, manzon Allah ya kasance yafi kowa kunya, wa tawadu'an, yafi kowa kankan da kai. Manzon Allah yafi kowa kankan da kai. Saboda haka shi yasa yake faɗa alhaya'u shu'batun min al-iman, kunya yana daga cikin reshe na imani. Saboda haka yaka dole ne, wajibi ne akan kowane musulmi ya kasance yana da kunya, dan kunya reshe ne na imani. In baka da kunya baka da imani. Allah ya samu wani lafiya. La yusbitu basarahu fi wajdi ahadin, manzo Allah sallallahu alaihi baya tabbatar da ganinsa wajen fushi da wani, ko wajen kyamar wani, ko wajen bakin ciki da wani. A'a, manzo Allah baya zama yayi ta fushi da kai shekara da shekaru, wannan ba halinsa ba ne. In kai ba daidai ba za a gaya maka, saboda la yaskutu anil batil, baya shiru akan barna. Manzo Allah baya shiru akan barna. In ka ji yayi wuta to an taba Allah ne. In ka ji yayi wuta, in ka ji yayi tsinuwa, an taba Allah ne. In ka ji ya zagi wani to ya taba Allah ne. Yawa. Saboda haka in aka taba Allah, manzo Allah ransa na ɓaci, yakan yi tsinuwa wani lokaci sosai ƙwarai da gaske, amma an taba Allah, yawa. So saboda haka ka sa fushinka Akan mene? Akan in an taba Allah. Kana zo ana zagin Allah amma ranka baya ɓaci. A zo ana cin mutuncin manzon Allah, ranka baya ɓaci. Ana cewa Baba Inyasi uban kowa, baba uban Allah Inyasi, inna lillahi. Ana khaliqul makhluqu Inyasi, kuma kaji kai kiɗa ne har kana iya rawa akai. To kaga an shiga uku. Saboda haka dole ne idan aka taba Allah ranmu ya ɓaci, mu ji muna jin zafi. Idan an zagi Allah ranmu ya ɓaci. To wannan shine cikakken imani. Yawa, sai yasa saboda son Allah yana gaba da son kowa. Son Allah ake fara yi, sai son manzon Allah ya biyo bayan son Allah. Kar ya zama kana son manzon Allah fiye da yadda kake son Allah. In kai aka kai mahaukaci ne, kai jahili ne, kai daƙiƙi ne. Yawa, ana son Allah ne fiye da yadda ake son manzon Allah. Yawa, saboda haka son Allah shi yake gaba da komi. Shi yasa saboda son Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna tafiya, yake faɗa wa Ali ibn Abi Talib, ce in kana tafiya kaga cross ko tsinke kaga ya hada haka yayi cross, manzo Allah ya ce masa karaba, saboda yana tabbatar da zagin Allah ne, yana tabbatar da zagin Allah. So saboda haka kaga son Allah yana gaba da mene? Da soyayya akan kowa. Saboda haka lokacin da ka ji a zuciyarka kana son manzon Allah fiye da yadda kake son Allah, kai kafiri ne. Saboda son Allah yana gaba da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana son manzon Allah, ana kuma masa mene? Ana masa biyayya cikin abin da ya faɗa. Amma shi Allah ana son sa, ana tsoron sa, ana kwaɗayin samun lada a wajensa, kuma shi yake bada ladan. Ba wanda ya isa ya baka lada akan son da kake wa manzon Allah ma sai wa? Sai Allah. Yau idan ka mutu kana son manzon Allah, manzon Allah ba zai baka ladan soyayyan da kake masa ba. Wa zai baka ladan? Allah ne zai baka. To amma yau jahilan yan ɗariƙa, daƙiƙan yan Tijjaniya, waɗanda ba su san Allah ba, ba su san waye manzon Allah ba, suna ɗaukaka soyayyan manzon Allah akan son wa? Akan son Allah. Yau idan ka mutu kana son manzon Allah shi kaɗai, kana son sa fiye da yadda kake son Allah, waye zai baka lada ka je aljanna? Manzon Allah dai baya bada lada, ko manzon Allah baya saka aljanna sai an sanar da shi. Shi yasa dukkanin sahabban manzon Allah da manzon Allah yake cewa wane fil janna, wane fil janna, wallahi manzon Allah bai ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Aliyu fil janna, Usman fil janna, Abu Ubaida fil janna, dukkaninsu sai da Allah ya gaya masa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raba aljanna sai Allah ya gaya masa. Saboda duk soyayyen da kake yi wa manzon Allah, idan ka kuskura soyayyen da kake wa manzon Allah yafi yadda kake son Allah, kai kafiri ne. Ya kamata ka san wannan. Zaka mutu arni, Allah ya saka a wuta. Saboda soyayyar ka wa manzon Allah ba zai kai ka aljanna shi kadai ba, sai ya zama kana son Allah. Sai ya zama kana son Allah. Ana son Allah fiye da kowa. In aka saba wa Allah, ranka ya ɓaci. In an taɓa Allah, ranka ya ɓaci. Idan aka ji Allah maɗaukakin sarki an zage shi, ranka ya ɓaci. Amma kaga jahilai yau ba su san wannan ba. Wala ba san wannan ba. Yawa. Yawa, su in ka tambaye sai ce masu masoya annabi ne. Yawa. To amma soyayyan annabin, wa zai baka lada kan soyayyan annabin? Eh, Allah. Yawa. In ka tambaye su ku je ku yi salati, a'a, suna salatin annabi ne. To idan kai salatin annabin, waye wanda zai kai salatin wa annabi? Allah. Haka manzo Allah ya faɗa, yace babu wani wanda zai mun salati face sai Allah madaukakin sarki ya sa akwai wasu mala'iku sayyahina wanda suke kai kawo suna isar mun da salatin da aka yi a gare ni. Wa ke isar da salatin? Allah ne ya ɗaura mala'ikun su isar da salatin wa annabi. To shi kuma Allah ka raina shi, ka raina shi, ka ajiye aikinsa, ka kama aikin wa? Aikin annabi. Wallahi wuta zaka je, wallahi wuta zaka je, wallahi wuta zaka je, wuta zaka je, tsaf wuta zaka je, bari ka je. Saboda haka son Allah gaba da komi yake. Son Allah yana gaba da son manzon Allah. Sai an so Allah, aka masa biyayya, aka ji tsoronsa, aka yi kwaɗayin lada a wajensa, aka ji tsoron azabansa, aka yi riƙo da shi sosai, to sai a so manzon Allah. Kaga wannan karatun idan baka gane ba, a matsayinka na Bakano ba ƙauye, a matsayinka na ɗan Bauchi ba ƙauye, A matsayinka na ɗan Maiduguri alan gugura ba ƙauye, a matsayinka na ɗan Nijar ba ƙauye, a matsayinka na ɗan Ghana ba ƙauye, wallahi zaka mutu kafiri, wallahi zaka mutu arni, wallahi zaka mutu arni. In baka gane wannan karatun ba, wallahi zaka mutu arni. Saboda haka son Allah na gaba da komi. Son Allah shine gaba da son manzon Allah. Son manzon Allah yana biyo bayan son Allah ne. Ya kamata ku san wannan. Yawa, ya kamata ku san wannan. Yawa, yawa. Ji mutum jahili ya fito yana cewa a bashi dan alfarman sayyidina Rasulullahi. Ba a ba da sadaka dan sayyidina Rasulullahi. In ka bashi kuma sai ya sake tafko wata shirka. Allah ya kai gaban manzon Allah. Manzon Allah ya maka me da shi? Manzon Allah me zai maka, me zai maka da shi? Bayan manzon Allah ne aka gaya masa, kul, ka gaya musu, inna salati, lalle sallana, da kuma me, da kuma addu'an da kake yi, wa nusuki, da yankana, wa mamati, wa mahayaya, da rayuwana, wa mamati, da mutuwata, dukka ce musu lillahi rabbil alamin. Duka wa Allah a madaukakin sarki a hannunsa yake. Yawa, saboda haka yan ɗariƙa, dillalan sharri, yan bid'a, wayanda ba ku fahimci addini ba, ku koma kan ala lillahi dinul khalis. Addini fayyacacce tantantacce wa Allah ake yi, ba a yin addini wa manzon Allah. Yawa, addini ba wa ake yi? Wa Allah ake yi. Addini ba wa manzon Allah ake yi ba. Addini ana yin sa wa Allah ne. Idan ka mutu kana yin addinin musulunci wa manzon Allah, wuta za ka tafi. Baka da bambanci da Krista arni, baka da bambanci da shi, ka zama kafiri. Yawa, saboda haka addini wa Allah ake yi, saboda Allah madaukakin sarki shi ke ba da lada, shi kuma ke da iqabi, yake riko. Huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu lashadidul iqab. Saboda haka Allah madaukakin sarki wa shi ake addini, wa shi ake addini. Ala lillahi dinul khalis. Fayyacaccen addini, tsayayyen addini wa Allah ake yi. Saboda haka addini ba wa Annabi Muhammad ake ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi da Annabi yana nan, kuna cikin mutanen da zai yaƙa ya sa asara wuyoyinku, saboda ku mushrikai ne. Saboda ku koma kan addinin ku na ƙwarai. Allah ya sa mu dace. Yakhsifu na'lahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna ya dinka takalminsa. Wa yarqa'u thawbahu, manzon Allah yakan zauna da allura ya dinka rigansa idan ya mene, idan ya yage. Oh, yau malami ne zai zo ya zauna ya ce maka zai dinka riga da abin nan, da zare. Ai duk wata wa'azi ma da kalan riganta ne. Ai duk wani wa'azi da kalan me, da kalan agogo ana yi, kuma ana haka kaga agogon ta kai 500,000. Ai duk wani wa'azi da kalan zobensa, kalan rigan, kalan zoben, kalan kayan. Allah ka shirya da mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana son duniya za a bashi, amma ya ɗauke ta a bar banza ce, ba ta da amfani. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Wa yakhdumu ahlahu, manzon Allah yakan taya iyalan gidansa aiki. Yujibu da'awatal hurri, idan ɗa ya kira shi yakan amsa. To amma yau malamai idan ka kira walima fa ka kira mutum ba zai je ba, sai ya duba ya ga kai ɗin ɗan waye ne. Idan ka ce yau ɗan wani ɗan shinkafa a ƙasa ya kira shi, ɗan wani babban mutum, ɗan gwamna ko ɗan minista zai je wa'azi, yana mazari saboda za a tura masa kuɗin jirgi, za a tura masa na mota, za a tura na kaza. Amma idan kai ɗan yaku bayi a masallacin anguwa ka kira shi, babanka Malam Tanko, babanka Malam Gambo, babanka Malam Tanimu, ka kira shi, ya ce a'a, akwai tsaro a wajen, eh, ba zai je ba. Nawa ka ajiye kuɗin mai? Motarsa in za ta fita yana fita da kwamboi ne, me za ka bayar? Wa'azi ne za a je a yi, amma sai ka ajiye masa 100,000, 200,000 kafin ya je. Ya gama kuma yana jiran ka riko wata 50,000 ko 30,000 ka danka masa.
Allah ya sawake. To wannan ba ɗabi'a manzon Allah ba ne. Ustazai, ku gyara halinku. Yujibu da'awatal hurri, manzon Allah idan ɗa ya kira shi yana amsawa. Wal abdi, in bawa ma ya kira shi yakan juya ya saurare shi ya amsa. Wa yaqbalu al hadiyata, manzon Allah yana karɓan kyauta. Wa yukafi'u alaiha, in aka masa kyauta yana yin tukurci. Kaga shi yasa hadisi ya tabbata, Bukhari yake cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku ya kamata to kuma sa tukurci. Allah ka shiryar da mu. Wayannan ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake jami'a ce mai cin zaman gashin kanta. Allah ya sa mu gane. Wa ya'udu marda al-masakin, manzo Allah yana zuwa gaishe da marasa lafiya, talakawa. Da ma zaka ga yau malami idan aka ce wani mai kuɗi bashi da lafiya ko wani ɗan siyasa bai da lafiya, yana ta mazari, amma ɗalibinsa a majalisi zai waye gari bai da lafiya, ya kai sati a gida ɗalibinsa, amma bai saurare shi ba. Kai zai iya zuwa jaha ma, gari zai taso ya zo wani taro, amma ya tarar da malami ɗan uwansa mai karantarwa, malamin sunna, ba shi da lafiya, amma bai da lokacin zuwa ya je gaishe shi. Amma zaka ga suna mazari lokacin da uwar gwamna bata da lafiya, suna can asibiti suna kai kawo. Uwar minista bata da lafiya, suna can suna kai kawo. Uwar reps bata da lafiya, suna can suna kai kawo. An dawo da ciyaman na party daga asibiti, suna can suna yawon gaishe shi. Wani mai kuɗi suna nan suna mazari, amma malami na Allah, malami ɗan uwansu, za su iya zuwa gari su yi taro, ba shi da lafiya, amma ba su da lokacin sauraron zuwa gaishe shi. Me dalili? Saboda son duniya da kwaɗayin abin duniya da ajiye asalin harkan malanta da ɗaukan malanta hanya ne na azurta kai, shi yake kawo wannan. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka manzon Allah wa ya'udu mardal masakin, yana zuwa gaishe da marasa lafiya, talakawa. Kai so nawa ka je gaishe da mara lafiya a matsayinka na jakadan manzon Allah? Talaka, idan talaka bashi da lafiya, yaya kana zuwa ka je ka gaishe shi? Ko sai mai kuɗi wanda ya gina muku masallaci a anguwanku shine idan bai da lafiya za ku je ku gaishe shi, amma Malam Sambo mai itace na anguwanku, shi idan bai da lafiya bai da lokacin, ba ku da lokacin zuwa gaishe shi. To ba ku ɗauki ɗabi'an manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane. Saboda haka manzo Allah yana faɗa: man ada maridan aw ziyaratan akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mashaka wa tabawwata min aljannati manzila. Duk wanda ya je gaishe da mara lafiya ko kuma ya je kai ziyara wanda kawai alaka da ya haɗa su kawai shine ziyara domin Allah, to wani mai kira zai kira shi akan cewa tafiyar ka ta yi kyau kuma Allah ya gina maka katafaren gida a gidan aljanna. Allah ya sa mu daga cikin al'umman da Allah yake ba su gidaje a gidan aljanna. Saboda haka ya ce la yu'bahu lahum, irin mutanen da ba a damu da su ba, to manzo Allah sallallahu alaihi shi yakan damu da su, yakan damu da su. Wa yakhdimuhum bi nafsihi, kuma yakan musu hidima da kansa in sun zo wajensa ziyara ko shi in ya je wajensu yakan yi musu hidima. Yana cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yatafaqqadu man inqata'a anhu min ashabihi, idan ya lura ya kula cewa wani daga cikin sahabbansa bai ganin sa kwana biyu, in ya ga bai ganka ba kwana biyu, wa yaqulu, yakan ce maka: la'allaka ya akhi wajadta minni aw min ikhwanina shay, cewa na ko mun maka laifi ne shi yasa ba ma ganin ka kwana biyu. Wannan ɗabi'ar manzon Allah ne. In bai ganka ba kwana biyu zai tambaya ina wani, ya ce ku tashi mu je mu gaishe da wani, ku tashi mu je mu gaishe da wance, ta yi rashin mijinta ko ta yi kaza. Wannan ɗabi'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce wane, ko mun maka laifi ne ba ma ganin ka kwana biyu, ko ɗaya daga cikin ƴan uwanmu ya maka laifi shi yasa baka zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ɗabi'ansa yake. Ba wai kawai masu kuɗi shine mutane su ne mutane a wajensa ba, ko masu mulki su ne mutane a wajensa ba. Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Irin ɗabi'un da wasu malamai suka ɗauka, duk iliminka in dai baka da kuɗi to kai a matsayin kawai mutumin banza suke kallon ka. Duk iliminka in dai baka da motan hawa to su suna ganin ai kaskantacce ne kai. Allah ya sawake. Saboda haka wa kana la yatau aqibahu rajulani qattu, manzo Allah sallallahu alaihi bai kasance yakan yi saiɗi har ya bar mutum biyu su kasance suna wato ainihin suna bayansa ba, ko so ɗaya bai taɓa wannan ba. Bal manzo Allah ina tafiya, in kanu salasatan, in su uku ne, masha bainahuma, yakan zauna a tsakanin mutum biyu, sai ya shiga tsakiyarsu suna tafiya a tare, saboda kar ya ma ya shige gaba ya gwada ya fi su, wata girman kai ta shiga masa. Wannan fa shine manzon Allah. Amma malaman yau su suna tafiya ne duk inda suka fito suna bukatan a bi su da convoy ne. Yawa mutum ya sai ya ga malami da jeep, kuma sai je nemo irin motan mai kama da irin mota mai kama da luxurious na gidan gwamnati, sai ya tara ɗalibansa a ciki, shi ma yana tafiya ga mene, ga convoy ɗinsa. Allah ya sawake. Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Idan ya kasance malami rayuwarsa na cikin hatsari, ana neman rayuwarsa, ‘yan bid'a da su kashe shi ko wani abu, aka nema masa tsaro, wannan babu laifi a kai. Amma ya zamo kawai dan ado ne da kafafa irin na 'yan siyasa, wannan ba daidai ba ne, wannan ya saba harkar malanta. Wa in kanu jama'atan, idan ya kasance manzo Allah na tafiya a cikin tawagan mutane, qaddama ba'dakum, yakan gabaci wasu a cikin su, baya yadda ku sashi a gaba ko ba zai zama a baya ba, sai ya kasance a cikin ku domin ya gwada muku kuna tare, matsayar ku ɗaya. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan fa manzon Allah kenan. Yau haka shehunan ɗariƙa suke, yau haka malamai na Ahlus sunna yau sun ranto hali daga cikin halin shugabanni na ɗariƙa sufaye da hali cikin shugabannin shi'a, sun ranta sun kawo shi cikin sunna domin a gurɓata sunna. An ajiye tafiyar manzon Allah, an kama wani abu na daban. Allah ya shiryar da mu. Wa kana askatan nasi wa ablagahum. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan yana tafiya cikin mutane bai cika yin magana ba, amma kuma wa ablagahum, ya fi kowa a cikin mutane isar da sako tare da mutane, ya fi kowa a cikin mutane isar da sako, yana ganin barna zai yi magana, baya shiru. Min gairi tatwilin, amma baya tsawaitawa, yakan takaita isar da sakonsa. Wa ahsanuhum bishran, manzo Allah ya fi su kyan fata. Amma ka sani, la yahuluhu shay'un min amri dunya, manzo Allah baya damuwa akan al'amarin duniya, siyasa ba ta raba shi da dan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi duniya bai ɗauke ta bakin komai ba, abun duniya baya raba shi tsakaninsa da dan uwansa. Saboda haka dole ne malamai mu yi fada wa kanmu, kada mu sake abun duniya ko jam'iyya ta raba mu tare da wani, tare da malamai ƴan uwanmu. Babban abun kunyan da ya faru a cikin satuttukan nan, fahimta, kun zauna akan fahimta na kuskure shekara 30 tsakanin shugabanni na me, na wata izala daga cikin izaloli. Shekara 30 ko 20 da wani abu kuna kan fahimta na kuskure da kuke tafiya akai, bata raba ku ba sai jam'iyya. Akan jam'iyya kuka rabu, ba akan gaskiya ba. Saboda haka za ku je gaban Allah ku yi bayani, duniya ta raba ku ba fahimtar gaskiya ba. Duniya. Saboda wannan yana jam'iyyar APC, wannan kuma yana indimami zuwa ga jam'iyyar PDP. An zo an yi hayaki, an yi hayaki, an kai shekara 2 ana cin mutuncin juna, ana kazafi da sharri wa juna. Sunnonin da aka take su, sunnan taka wando ba ku rabu a kansa ba, sunnan aske gemu ba ku rabu a kansa ba, sunnonin da aka ba su a cikin sallah da musahabbai duk ba ku rabu a kansu ba. Sai akan me? Jam'iyya ce ta zo ta sa ku kai tawari. To ku san wannan na nan na rubuce, za ku je gaban Allah ku amsa da kyau sosai. Yawa, al'umma sun san ku ne saboda addini ba saboda jam'iyya ba. Yawa, sai gashi addinin bai raba ku bisa fahimtar da ya kamata ba, sai jam'iyya ce ta zo ta raba ku. To za ku je gaban Allah ku yi bayani. Za ku je ku yi gaban Allah ku yi bayani, sai dai idan kun tuba wannan kuma to lamarin ku na wajen Allah. Allah ya sa mu gane. Saboda haka la yahuluhu shay'un min amri dunya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abun duniya da yake rufe masa idanu ko ya raba shi tare da dan uwansa. Wa yalbasu ma wajada min al-mubahi, manzon Allah yakan sanya tufafin da ya samu ne na halal. Duk abin da ya samu na halal yakan saka. Kuma ya faɗa mafi falalan tufafi shine wato ainihin farin tufafi. Manzon Allah ya fi son farin tufafi, ya fi son farin tufafi. So amma yau har a nuno malami ana yin bidiyon sa, ana bidiyon sa fa, ni abin fa har mamaki yake bani, wai ana bidiyon sa yana buɗe babban riga, yana gwada mene, yana gwada aikin ta, ga irin kayan da yake sawa, ana bidiyon sa. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan malanta, Allah ya ji kan malanta mazan ƙwarai.
Sheikh Muhammad Gumi, Allah ya masa rahama, har ya rasu ana maganan kayansa huɗu ne. Ya isar da addinin Allah, ya ba da rayuwarsa wa addinin Allah, ya yi aiki wa addinin Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ayyukansa na ƙwarai za su ci gaba da bin sa har zuwa ranar tashin alkiyama insha Allah ta'ala. To amma ku yau alfahari ne, malami a falonsa an kawo masa manyan riguna, kuma ana bidiyonsa yana ɗaga su, ga irin kayan da yake sawa masu tsada na alfahari. Saboda haka 'yan siyasa ba ku fi mu komi ba. Wani sako wanda yake isarwa a daidai lokacin da ba za ka ɗaga Risala ka samu ya kammala ta ba a cikin satin, ba za ka ɗaga Akhdari ka samu ya kammala ta a satin ba, ba za ka ɗaga Sahihul Bukhari ka samu na karantawa ba, ba za ka ɗaga Sahih Muslim ka samu na karantawa ba. Allah ya sawaki, Allah ya ganar da mu. Saboda haka manzon Allah wa yalbasu min al-mubahi ma wajada min al-mubahi, yakan sanya abin da ya samu kawai na menene? Na halal. In dai kaya ya dace da sunna, kawai manzon Allah zai sa shi. Wa yarkabu ma yumkinuhu, manzon Allah yakan hau abin da ya samu wanda ya cancanta kawai, duk abin da ya cancanta yakan hau. Saboda haka ba faɗuwa ba ne dan malami babur yake da shi yake hawa, ba faɗuwa ba ne. Kar ka cire wannan mentalitin, ka cire mentalitin da yake cikin ranka. Baya cikin alkhairi na malanta a ce yau dan kai malami ne dole sai kana da mota. Baya cikin wato ainihin tsari na malanta a ce yau dan ni malami ne to sai ya kasance ina da me, ina da wato ainihin mota ta shiga. Baya cikin tsari na arrammanci a ce dan ni yau arramma ne sai ina da mota na shiga. Wallahi ka cire wannan tunanin a ranka, ka cire wannan tunanin a ranka. Ka tuna shi annabinka akan me ya rayu. Duk hadisan da ka haddato, duk ayan Qur'anin da ka haddato a yau ka samu daraja da kima a kansa, ka samu ne saboda me? Saboda dai darajan abin da annabin nan ya faɗa. To shi annabin me yake hawa? Kaya na alfahari, abin hawa na alfahari, jiji da kai? A'a. To bari ka ji, manzon Allah sallallahu alaihi yana hawa abin da ya same shi ne ya cancanta. Famarratan, a wasu lokuta, farasan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan hau doki. Wa marratan ba'iran, a wani lokaci kuma manzon Allah yakan hau raƙumi. Wa marratan baglatan, a wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi yakan hau jaka wacce ba ta aihuwa. Wa marratan himaran, a wani lokaci manzo Allah yakan hau namijin jaki ya je domin biyan bukatansa. Wa marratan yamshi rajilan, a wani lokaci kaji manzon Allah yakan yi tafiya mai tsayi da kafansa. Kaga mu yanzu Allah ya mana ni'ima, ko ka hau a caɓa in baka da babur ɗinka, ko idan Allah ya wadata ka kana da motan hawa, ka hau motarka, ko kuma ka hau babur ɗinka ita Allah ya wadata ka da shi, ka je domin biyan bukatarka. To kada mu yi ta ƙoƙarin mu maida harkan malanta ya koma harka na alfahari a cikin al'umma musulmi. Wannan nasiha ne ga malamai gaba ɗaya. Malanta ba alfahari ba ne, malanta ba rigan sawa ba ne, malanta ba wai kwamboi ba ne, malanta ba lokaci ne da ke gwada cewa a'a ya kamata mu fita akan tsari kaza mu koma tsari kaza ba. A'a, malanta jakadanci ne nawa? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jakadanci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai jakada ne daga cikin jakadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka zauna kan karantarwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'umma, sai ka zauna lafiya. To idan manzon Allah yakan hau jaki, yakan hau macen jaka a wani lokaci domin ya je wajen bukatarsa, a wani lokaci wa marratan yamshi rajilan, a wani lokaci manzon Allah yakan yi tafiya da kafansa, munta'ilan, da takalmi, wani lokaci yakan yi tafiya tare da takalmi, wa hafiyan, wani lokaci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tafiya ma ba takalmi.
Liya'udal marda, domin ya je gaishe da mara lafiya, fi aqsal Madina, a can ƙasan Madina yakan je shi, ya je domin ya biya, ya je ya ga wato ainihin mara lafiya, ya gaishe shi. To fa ma baluka da kai, yaro ne fa, yaro, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da bai da lafiya ya je gaishe shi. To wannan ɗabi'un manzon Allah ne na ƙwarai. Duka waɗannan ɗabi'un, abinda zaka duba shine sai kaga malaman wannan zamanin, malaman wannan lokacin sun yi hannun riga da irin waɗannan ɗabi'un. So suna ganin achievement na da'awarsu shine su samu motan hawa. Achievement na da'awarsu shine su samu kankararren gida. Achievement na wato ainihin da'awarsu shine kasance suna kafaɗa da kafaɗa da 'yan siyasu wajen tara dukiya da alfahari da kayan sawa. To wannan achievement ne a wajensu. Shi fa ya saba wa usulubin rayuwa da karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun yadda su yi. To amma lokacin da ka zo kake wa'azi da zafi akan cewa a koma kan hanyar Allah, a zaunu akan hanyar Allah, to za su yi addressing ɗinka, wannan ba da'awan manzon Allah ba ne. Sai su ce maka wannan ba usulubin manzon Allah ba ne, ai manzon Allah ya ce fa, ai Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan. A to akan magana ne kawai kuke so ku tafi akan tsarin manzon Allah, amma akan rayuwa na abin da manzon Allah ya hau, na kayan da manzon Allah ya tara, shi wannan ba kwa so ku bi tsarin manzon Allah. Tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci, rabo ne na zalunci. In an yi wa'azi mai zafi za ku ce a'a, bai yi ba, ba usulubi. To amma ku usulubin ku, yadda kuke tunkaran gidajen gwamnati da kwaɗayi, shi usulubin manzon Allah ne? A'a, ta ma shi daidai ne, tunda shi ku kuke yi, tunda ku kuke yi, wannan daidai ne. Yadda kuke sanya kaya cikin alfahari da jiji da kai, ku fito daga masallaci a sa muku kafir ku hau, shi usulubin manzon Allah ne? Eh, ga matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo jikin kabari ya same ta tana kuka, ya ce mata ki yi haƙuri, ki nemi lada a wajen Allah. Tace masa baka san me nake ciki ba, ɗanta ya mutu. Bayan manzon Allah ya tafi ya ƙyale ta, aka ce mata manzon Allah ne fa. Ta zo gidan manzon Allah tace falam ajid indahu bawwabani, tace a ƙofar gidan manzon Allah ban samu masu gadi ba, babu masu gadi. Wannan yana gwada mene? Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai a ce akwai masu gadi, amma kuma mene? Bai ajiye su ba. Matsayin manzon Allah ya kai a ce ana masa convoy, ana bibiyansa da kayan alfahari, amma kuma bai yi ba, saboda ba ɗabi'arsa bace. Yawa sai ta zo ta samu manzon Allah, ya ce mata as-sabru inda sadamatil ula. Ya ce mata ai haƙuri ana yin sa a matakin farko ne. To me yasa ba ku ɗauki samfuri na rayuwar manzon Allah akan yadda yake gudanar da al'amuransa da sauran mutanen gari ba? In aka gayyace shi, talaka ne ko mai kuɗi zai je. Ko an gayyace ku sai kun duba rigan mutum tukunna. Manzo Allah yana zuwa wa'azi, yakan je wa'azi, yakan je kasuwa ya je wa'azi. Ba ruwansa da da a ci mutuncinsa, ba ruwansa da da a zage shi, ba ruwansa da da a mene, da a nemi rayuwarsa. Amma ku yau fa, wa'azi a masallacin ma sai kun zaba, a mimbarin ma sai kun zaba, kuma sai an haɗa ku da kuɗin me, da kuɗin mai, da kuɗin sallama, sai an tanada muku. Shin wannan shi tafarkin manzon Allah ne? Shin karantarwar manzon Allah ne? Shin haka manzon Allah ya rayu? Babu wannan a cikin rayuwar manzon Allah, babu shi. To amma wannan duka ba laifi ba ne, tunda ku kuke yi, malaman wannan zamanin, to ba laifi ba ne. Da yawa daga cikin wasu malaman da suke yin wannan, shi wannan ba laifi ba ne a wajen su. Me laifin? Kayi wa'azi mai zafi akan abi Allah, ranka ya ɓaci, kayi fushi saboda an zagi manzon Allah, kana laifi. Laifi saboda an zagi Allah, to wannan laifi ne a wajen su. Saboda an ci mutuncin sunnan manzon Allah, kana wa'azi da zafi, ranka ya ɓaci, to wannan laifi ne a wajen su. To ya abin yake? Kaso ne, rabo ne na zalunci, kaso ne kuma rabo ne na zalunci. To saboda haka mu dai wajibi ne mu faɗa. To amma ka yi aiki da shi ko kar ka yi aiki da shi, wannan kuma kai ka ji wajen. Amma abin da ya kamata kowane malami cikin malamai ya yi imani da shi a cikin zuciyarsa shine Ya tabbatar da mutuncin sunna da mutuncin Allah da mutuncin manzon Allah ya fi mutuncinsa, to zai iya tsayuwar daka ya kare addinin Allah ta kowane fuska, ko ana zaginsa zai jure. Amma a lokacin da kake ganin kai kana tsoron zagi, kai kana tsoron cin mutunci, sannan zaka buɗe Qur'ani ka karanta an faɗa wa manzon Allah shi mahaukaci ne, an ce wa manzon Allah cewa masihirci ne, an ce masa yana ƙarya ne, duka an gaya masa. To amma kai baka yadda a gaya maka ba saboda mutuncinka. Za a zagi sunnan sai kai shiru, za a ci mutuncin sunnan sai kai shiru, saboda kana tunanin wai kada jahilai su zage ka. Kuma da ka buɗe Qur'ani ka karanta ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, baka cancanci malanta ba kai. Zaka buɗe Qur'ani ka karanta Allah yana kare manzo Allah, wa ma huwa bi qawli sha'ir. Zaka buɗe Qur'ani ka karanta wala bi qawli kahin. Duka da ka buɗe ka karanta, amma baka yadda kai a kaya maka wannan ba, amma kuma aka gaya wa annabinka, kuma da ka buɗe Qur'ani ka karanta, baka cancanci ka zama malami ba. Saboda haka saƙo da babban baki zuwa ga malaman sunna na ƙasan nan gaba ɗaya, wajibi ne ku ji tsoron Allah, ku buɗe zuciyarku, ku fito ku tinkari faɗa da bid'a, faɗa da ƙarya, faɗa da zalunci, faɗa da cin, wato ainihin faɗa da cin amanan al'umma, faɗa da bid'an mauludi, ku fito ku tinkare shi. Faɗa da ƴan ƙalaƙato, ku fito ku tinkare shi. Ku ci gaba da karatuttuka, ku kau da kai akan zagin da ake muku. An zagi manzon Allah a Qur'ani, kana budewa zaka gani. Ku kau da kai akan cin mutuncin da muku, an ci mutuncin manzon Allah. Ku kau da kai akan wannan. Ku kau da kai akan jahilcin jahili da zai muku. Da Allah ya tashi jarabtan ku da wani abu, kuka yadda ba ku yadda akan cewa a ci mutuncin ku saboda kun fito kun yi raddi ma wani malamin bid'a ba, kun fito kun yi raddi ma wata ƙarya ba, kun fito kun yi raddi akan zalunci ba, to sai Allah ya jarabce ku gudun abin da kuka guda, kuma sai ake zagin ku a wani ɓangare na wannan abin. Nan ma ba ku tsira ba, ana zagin ku a wajen. To ku fito ku tunkari fada da ƙarya, fada da zalunci kai tsaye, sai ku zauna lafiya. Ku kyala mutuncin ku, Allah zai kare muku shi. Yawa, Allah zai kare muku mutuncin ku. So wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce akan wannan gaba da muka karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaskutu anil batil, baya shiru akan barna idan ya ganta, duk karancinta sai yayi bayani akan ta domin mutane su fahimta. Kuma shiru ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ya kamata ka sani, mu ba ma ɗaukan makami akan kowa, kuma ba ma sa maka ƙarfi dan ka bi mu, amma kuma ba za mu ga kayi abin mu yi shiru ba. Shiru kuma amma ba namu ba ne, ba ma shiru. Idan namu yayi ba daidai ba, za mu faɗa masa, saboda ba ma tafiyan haɗin baki. A aqidan Ahlus sunna babu wannan. Kazalika kai da kake wajen mu, idan kai ba daidai ba, in shirka kai, za mu ce kai mushriki ne. In bid'a kai, za mu ce kai dan bid'a ne. Yawa, idan kafirci kai, za mu ce kai kafiri ne. Matukan da wabi tagdi'i ko takfiri ko kuma wato ainihin ashirki ya cika akan ka, to za mu faɗi kai mushriki ne, za mu ce kai kafiri ne, za mu ce kai dan bid'a ne, in dai har sun tabbata akan ka. Yawa, so saboda haka wannan ita ce tafiyar sunna, kuma abin da ya kamata malaman Ahlus sunna su zauna akai kenan. Ku koma kan littattafai, muna faɗa, muna sake faɗa. Malaman ƙasan nan masu yawo da motoci da manyan riguna, ku koma kan littafi, ku ɗauko littattafai ku saka a masallatayyanku, ku ɗauko littafi ku dinga haskawa. Ba a ganin ku ba sai an ci mutuncin ku akan social media, daga nan kuke fitowa, ko an ci mutuncin ƙungiyanku. Amma ba ma ganin shugaban ƙungiya na Izala ɓangaren Kaduna ya saka Sahih Bukhari na karantarwa, ya saka Muslim na karantarwa, ya saka Ibn Khuzaimah na karantarwa, ba mu gani ba. Ba ma ganin shugaban ƙungiya ta ɓangaren Izalan Jos ya ɗauko Sunan Nasa'i na karantarwa, ya ɗauko Ibn Hibban na karantarwa, ya ɗauko Muslim na karantarwa, ya ɗauko Tirmizi na karantarwa, ba mu gani ba. Ba ma ganin sakatare ɗin ya sanya Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim na karantawa, ko wato ainihin Muwatta ko Sunan Darimi. Ba mu ga sakatare ta ɓangaren Izalan Kaduna yana karantar da wannan ba.
So ya ɗauko ya zo ya saka. Ga sunnoni da yawa, ga littattafan Usman bin Fodiyo, su Sunan Mahjura, ya sanya ya karantar da al'umma. Ba sai idan an takale ku akan ana zargin ku da wani kuɗi ko ana zargin ku da wani abu tukunna za ku fito ku zo ku kare kanku ba. A'a, ku koma asalin aikin ku, karantarwa ne, littafi ne. Wancan abun wani abu ne na daban, riban kafa ne zuwa yi. Kazalika sakatare a ɓangaren Izalan Jos, ba mu ga fa littafin da ya saka a duk sati a ce gashi nan shi yake ɗaurawa al'umma suna amfana da shi ba. Yawa. To gwanda ma alhamdulillahi shugaban majalisar malamai ta ɓangaren Izalan Kaduna yana karantar da al'umma, akwai littattafai da yawa da ya buga, shine Sheikh Professor Jalo Jalingo, wannan shi yana karantar da al'umma. Yawa. To amma a ɓangaren Izalan Jos fa, za a gaya mana shugaban majalisar malamai na Izalan Jos wani littattafai ya gama, guda nawa ya saka, ko sai idan an taɓa Muslim Muslim ticket da a taho tare da shi a zo a buga ta? To wancan riban kafa ne. Me asalin aikin ku? Karantar da al'umma. Karantar da al'umma, ba shugabanci zalla shine aikin ku ba, karantar da al'umma shine aikin ku. A koma kan karantar da al'umman, za a samu ƙarancin kurakurai. Saboda lokacin da kai inkibabi akan littafi a duk sati, yau kana da karatun Darimi, jibi kana da Bukhari, gata kana da Muslim, citta kana da Riyadu Salihina, can gaba kana karantar da wato ainihin Shama'ilul Muhammadiyya. Yaushe kake da lokacin jayayya akan hidiman siyasa? Iya aikinka shine researching. Ka bincika wancan littafin, a wannan kalman ka tafi littafi kaza nemo shi, wannan tarihin wannan malamin ka tafi littattafai kaza wajen ciro shi. To kaga sai ka zamo lokacin ka gaba ɗaya ya takaitu akan me? Akan karantarwa da neman abincinka. To za a yi rage yawan kurakurai akan yawon gidan kwaram a hannun 'yan siyasa, za a rage shi. To mu shawarin da muke bayarwa kenan, shawarin da muke bayarwa kenan. So saboda haka da Allah a koma kan littafi, a koma kan littafi. Izalan Kaduna shugabanninsu su koma kan littafi su ci gaba da karantar da al'umma. Izalan Jos su koma kan littafi su ci gaba da karantar da al'umma. In Allah ya yarda za a samu ƙarancin kurakurai da yawan saɓani da yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma insha Allah ta'ala a daidai kan wannan nukuta za mu tsaya, inda yake ishara akan wa marratan yamshi rajilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi tafiya da kafansa, munta'ilan, tare da takalmi, wa hafiyan, wani lokaci kuma yakan tafi ba takalmi, li ya'uda al marda fi aqsal Madina, yakan yi tafiya mai nisa wa can kasan Madina yaje domin gaishe da mara lafiya, wanda wannan ɗabi'ar manzon Allah ne cikin ɗabi'u da muka karanta na manzon Allah. Allah ka ba mu ikon kwatanta abin da za mu iya, wanda kuma ba za mu iya ba Allah madaukakin sarki ka yafe mana akan sa. Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim raddan jamila. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأعمال والأخلاق والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر، ونعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد، ونعوذ بك من شر كل ماكر إذا مكر، ونعوذ بك من شر كل ساحر إذا سحر. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gobe insha Allah ta'ala bayan sallan asubahi za mu ci gaba da karatu da muke yi a cikin littafin Sunan Nasa'i. Insha Allah ta'ala za mu daura karatu daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.